Ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. A insha Allah rabbi, darasinmu na yau zai koyar da kai wani ilimi wanda zaka ainihin wato ɓoye kyamaran wayanka, ko kuma in ce yadda zaka kulle kyamara na wayanka kai tsaye. A shi amfanin wannan kulle kyamara da zamu koya maka shine, idan baka son wanda zai zo cikin wayarka lokaci ɗaya daga ya ɗauki wayarka, ganin cewa kana da kyamara mai kyau ko ganin cewa babbar waya ne a hannunka, daga mutum ya karɓi wayanka kawai sai ce zai shiga kyamara ya je ya kulle maka ainihin wato kyamara, ya je ya ɗauki hoto a cikin kyamaran wayanka kai tsaye, baka sani ba, kawai dai ka zo ka samu an ɗauki hoto a wayanka. To irin wannan abubuwan idan baka son su, to ga hanyar da za mu nuna maka zaka je ka kulle kyamaran ka da koda mutum ya karɓi wayanka, zaka bashi wayan kai tsaye zai shiga kyamaran, amma ba yadda za a yi kyamaran ta ɗauka masa wannan hoto kamar yadda ya saba ɗauka. Daga ya zo ya ɗauka bai tambaye ka ba, kawai ya zo ya ɗauki hoto a wayanka. Don haka za mu nuna maka yadda za ka yi amfani da damar ka ka kulle wannan kyamaran, ba hali a ce mutum ya zo ya shiga wayanka ya ɗauki hoto da kyamaranka ba tare da izinin ka ba, insha Allahu rabbi. Wannan shine darasinmu na yau kenan wanda za mu koyar da kai insha Allahu. Dan uwa, idan baka taɓa shiga wannan channel ba, yau ne ya zama shiganka na farko, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasin mu za ka iya samun shi kai tsaye insha Allahu rabbi. Bari mu shiga cikin darasin kai. Kamar yadda muka yi alkawarin cewa za mu nuna muku yadda za ka seta abun nan kyamaranka ya zama ba za ta ɗauki hoto ba, sai ka ga dama za ka bari ta ɗauki hoto. To kai tsaye za ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga Play Store, za ka duba inda ake yin searching na application, sai ka yi searching na application mai suna, gashi nan, Camera is Blocked. Camera Blocked suna application ɗin kenan, gashi nan a sama nan, Camera Blocker. Kamar yadda kake gani, wannan shine application ɗin. Don idan ka shiga kai searching, za su baka application da yawa. To amma abin da za ka yi, kar ka saurari wasu application, ka ɗauki wannan application mai wannan tambarin, shine application ɗin da ya kamata ka yi aiki da shi. To idan ka install nashi ka buɗe shi, kai tsaye zai baka wannan waje kamar yadda kake ganin shi yanzu, camera is unblocked kenan. Na rufe wannan application ɗin saboda nuna maka yadda za ka ainihin wato seta shi gaba ɗaya. Da zarar ya kawo ka wannan waje dai, za ka yi ƙoƙari ka yi activating nashi, da duk wani process da zai baka za ka danna masa OK ne, za ka yi bashi allowed kamar yadda aka sani. To a nan wajen ga wani setting a nan wajen inda aka rubuta configuration setting of notification, application launchers and language, kamar haka, sai ka taɓa shi haka. To yanzu gashi nan ka taɓa shi, ya kawo ka wannan wajen. To a nan wajen wa'annan abubuwa da aka yi musu good, ga su nan guda huɗu, sai ka ciccire good ɗin nan haka dai, sai ka ciccire musu wannan maki da aka musu. To yanzu ka cire wannan maki, sai ka taɓa nan ka yi baya. To sai ka sake taɓa wannan option ɗin har yanzu. Idan ka duba, gashi nan da aka rubuta automatic camera block, to za ka taɓa kanshi kamar haka yadda kake gani. To a nan wajen za ka zaɓi yadda kake son wannan application ɗin ya shiga ya aiki immediately ɗin shi, saurin shi da sauransu dai, gashi nan, you can configure automatic camera blockade invalid and camera will automatically blocked on specific time, a da dai sauransu. Gashi nan zaka duba ka gani, ga nan 15 second, 30 seconds, 1 minute, 5 minutes to 60 minutes, ma'ana 1 hour kenan. To yanzu kai tsaye mun bar shi a wannan 15 second ɗin kamar yadda kuke gani. To a yanzu yadda yake a farin nan, kyamaran ka bai zama ya kullu ba. To kai tsaye sai ka taɓa kan wannan kwaɗon haka. To gashi nan kaga ya ce maka camera is blocked. Yanzu kyamaran wayanka ya kullu. Kawai yanzu abin da za ka yi, sai ka fita free. Kana fita free ɗin nan, za ka shiga kyamara domin ka ɗauki hoto. Za ka ga kyamaran ba za ta yi aiki ba. Gashi kamar yadda kake gani, ya ce ma camera has been disabled because of security policies. Kamar yadda kake gani yanzu, gashi wannan kyamara ta kullu, baya da za a yi mutum ya ainihin wato shiga kyamaran ka ya ɗauki hoto, saboda ka riga ka kulle ta. To wannan shine dabaran da za ka yi amfani da shi idan baka son mutum ya shiga wayanka kawai daga shigan shi ya je ya ɗauki hoto a wayanka. To yanzu shine hanyar da zaka bi kenan ta wannan application ɗin ka kulle kyamaran wayanka. A lokacin da ka dawo kai kake da buƙatar za ka yi amfani da kyamaran ka, kawai ba wani abu da za ka yi, Zaka shiga, misali yanzu gashi zaka shiga kan application ɗin haka. Kana shiga kan application ɗin, kawai zaka taɓa kan shi wannan kwaɗon, gashi nan, sai ka taɓa shi haka. A kana taɓa shi haka, yanzu kyamaran wayanka zai zama ta buɗe, zaka iya ɗaukar duk wani abun da kake son ka ɗauka insha Allahu rabbi. A to duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan darasin namu, sai mu tara da ku a wani kashi na gaba. A ƴan uwa masu saurare, wannan darasi da muka koyar da ku, idan kun ji daɗin shi sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi comment, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ku iya samun shi kai tsaye insha Allahu rabbi. Da haka mu kasance da ku a cikin wani darasi namu na gaba insha Allahu rabbi. Masha Allah.